ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na daidai gaban da za mu tashi shine wala aminal baital haram ko yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Abinda ya karanta a baya mun riga shi ya ɗauke mana lokaci jiya duka saboda hukunce-hukunce da aka cire a kan nan muka tsaya a karatu. Wala aminal baital haram, hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya hana kada ainihin ku tare masu nufin ziyaran ɗaki alharam mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba, kar ku tare su. Wayannan masu nufatan ɗaki amina su ne ƙasidina, wanda suka nufi ɗakin Allah mai alfarma don su je su sauke wajibi na aikin hajji. Wannan aikin hajjin na jahiliya ne ko ba a lokacin jahiliya ba, to in dai mutum ya nufa ɗakin Allah ne zai je ya ɗawafi a ɗakin Allah, ko ba musulmi ba ko musulmi, to ba kyau a je ainihin a tare shi. Na ai haƙuri a bashi ya isa. Kar a tare shi a hanya, domin yadda al'amarin yake, su fa yabtaguna fadlan min rabbihim, su da suka nufaci ɗakin Ka'aba don su ibada, sun nufata ne suna masu neman wata falala min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ridwana, kuma suna neman yardan Allah ne. Saboda haka baya halatta gare ku ku musulmi ku nufaci ainihin tsare ko faɗa ma ainihin waɗanda suka nufaci. Na zuwa da ita tukuna inda wani abu kuma magana ba wani damuwa sai dai yana su musulmi kar su nufaci wa'annan su ce za su tsare su. Menene dalilin saukar da wannan aya din? Shine ya rage yanzu mai bayani sai ainihin abin ya fito fili. Domin sau da aminal baital haram, Allah ya hana ainihin tare aminal baital haram waɗanda suka nufaci albaital haram. Ko san albaital haram shine ɗakin Ka'aba, bi ma'ana ɗaki mai tsarki, ɗaki wanda Allah ya haramta ma duk wani ɗan ta'adda ya faɗa mu, shine haram ɗin ai. Asali dalilin saukar da wannan aya, a zamanin ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka samu ainihin wasu Larabawa, wasu ƙabilu cikin ƙabilun Larabawa sun kama hanya za su ainihin tafi wasu hidimomi nasu na yau da kullum. Suna isa wani rukuni na daji, sai suka ainihin iske sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma za su tafi aikin hajji. Wannan aikin hajji da za su tafi, sun ɗauko ayari na ainihin raƙumansu da shanunsu da tumakansu, kamar yadda mun yi bayani jiya, aikin hajji da ake yin shi wanda sai an yi watanni ko shekaru, wani ma bai isa ga zuwa wurin ba, saboda a ƙafa ne ko akwai ƙarancin abin hawa. Wayannan Larabawa na ƙauye ba musulmi ba ne, ba su musulunta ba a sa'ilin nan. Suna ganin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba su da yawa, sai suka tare su, sai suka ainihin yaƙe su, suka ƙwace shanunsu gaba ɗaya da raƙuma da suka taho za su tafi a ayarinsu. Su Larabawan ƙauyen wanda maguzawa ne, sai suka tafi da shi, suka kaɗa wayannan a tumakan nasu da ainihin raƙuman nasu. Ana nan a biya musu zafi ƙwarai, sai suka faɗi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa, wasu Larabawan ƙauye maguzawa arna sun tare su, sun tare ayarinsu, sun kaɗai musu ainihin shanu da sauran abubuwan da suke tafi da shi. Suna tafe su sahabbai sun yi nisa, Sun yi wani kwana. Bayan su wayannan Larabawan ƙauyen sun ƙwace wannan shanu, suna yin gaba, sai suka yi cika cibis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Larabawan ƙauyen suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ɗaya daga cikin su, amir ɗinsu, shugabansu, sai yake cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, mun zo ne, kana tunanin za ka iya mana bayani game da addinin nan da kake kira zuwa gare shi, mu ji manufofin shi, kai ma mu ji menene manufofinka? Manzon Allah ya nuna musu me addinin Musulunci, ga manufofin addinin Musulunci, ga alkhairin da yake cikinsu. A wani ruwayan aka ce nan take su waɗannan da suka yi kwacen shanun suka musulunta a hannun manzon Allah, kuma da shanun musulmi, amma Annabi sa'ilin bai san me ya faru ba, dan shi bai tare da sauran sahabbai aka yi wannan kwacen. Ashe sun yi wannan ƙwace ne, sun tafi wurin manzon Allah ne don su maza su samu kariya na shiga musulunci, tunda sun riga sun yi kwacen. Kun san a shari'ar Musulunci wanda ya musulunta a hannun shi akwai kayan musulmi, amma a da an yi faɗa ne kafin ya musulunta ne ya kwata a hannun Malam Umar, amma da yana arne ne, sai maza ya shigo musulunci, to kayan ya zama nawaye, yana nan na arnan nan ne, ba dama a karɓa. Eh, tunda ya zama musulmi, kuma wancan laifin yayi ne kafin mene? Al-islamu ya hadimu ma kana qablahu. Musulunci duk abin da kai kafin shi in ka shiga ya yafe maka na baya. To shi su ashe sun yi wannan abin tunda sun ga sun karɓi wannan shanun, sai suka sauri suka ribaci wannan abu, suka je wurin manzon Allah suka miƙa wuya. To lokacin Annabi ya ba su musulunci ya komai. Su kuma sahabbai ashe suna can ba su isa ga aikin hajji ba, suna neman wa'yancan ko a mutu ko a rai don su yaƙi da su su kwaci wannan abu. Sun doshi Makka su masu kwacen shanu, su ma wa'yannan sun da aka ƙwace masu sahabbai sun doshi Makka, kuma kowa ya nufi su da suka musulunta ma wa'yancan masu kwacen kawai sai suka ɗaura niyyar aikin hajji ma gaba ɗaya. Kaga su ma dama ina za su je aikin hajji, kaga za a haɗu ke. Ana isa ga musulmi ga wa'yancan su ma sabbin musulunta masu kwaci, sai suka yi kan wa'yancan akan za su karɓe wannan kayan da suka ƙwace musu a kafin su musulunta. Sai suka tare su, su musulmi suka ce na farko ba za ku shiga garin Makka ba, tunda su a iya tunaninsu kafirai ne. Sannan kuma suka ce za su yaƙi da su don su ƙwace shanunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ji kaya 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 sai ƙaru su wurin. Me yake faruwa? Suka ce ya Rasulallah, sun ƙwace mana, sun mana ta'addanci ne na shanu, tun nan da kake gani shanunmu ne. Manzon Allah ya ce ba za a yi haka ba, ai sun zo sun musulunta kuma yanzu za su tafi aikin hajji ne. A ƙa'ida sun samu garkuwa guda biyu, ko kafiri ne ya doshi ɗakin Ka'aba zai je ainihin ɗawafi a farkon musulunci kafin a saukar da wancan aya ta Suratul Tauba, ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjidal haram ba'da amihim hadha. Kun ga lokacin halal ne ko da kai ba musulmi ba ne ka je ɗakin Ka'aba ka bautata ma Allah, ba daman a tare ka a farkon musulunci. To a wannan abin yana faruwa lokacin ba a saukar da wannan aya ta bara'a ba ne ba. Kaga an ba su dama. Na farko suna da kariyan ko su ba musulmi ba ne, tunda sun nufaci ɗakin Allah mai alfarma ba daman a yaƙe su, don Maka ba a yaƙi. Ko mutum laifi ya maka ya gudu Makka, an ce ya tsira ko sai dai in jini ne, to shi ma za a kamo shi ne a dawo da shi wajen Makka a kashe shi, amma ba a zubar da jini a cikin garin Makka har yau har gobe har jibi. Ko kisasi za a yi ko kisa na kisasi na diya, sai dai a fito wajen harami, amma ba a cikin haramin Makka. Allah ya tsare ta tun ran da ya halicci sama da ƙasa. Wannan shine fannin Allah wa hadal baladil amin ko. Annabi ya ba wa'annan sabbin musulunta kariya, ya ce masahabbai sam, suka ce ya Rasulullah, shanunmu ne fa, sun fado sun musulunta ne, sun kulla niyyar aikin haji dan su sama mafaka. Annabi ya ce ai ba dama ai haka, ku yi shiru. Ana ta husuma, ana ta husuma.
Shine sai wannan aya ta sauka don ƙarfafan maganan manzon Allah, wala aminal baital haram, ba za ku tsare waɗanda suka nufaci ɗakin Allah mai alfarma ba, ko mai suka muku, shanu ya zama nasu, kuma ba damun ku yaƙe su. Yabtaguna fadlan min rabbihim, domin su ma suna neman wata falala ce min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ridwana, kuma suna neman yardan Allah ne, kamar yadda kuma kuke neman yardan Allah. Wa idza na ina jin an gama ku, Allah dan rage wannan abu. Ina fata an fahimci aya. To kaga ashe nan akwai wani abu mai muhimmanci, in dai ga ma wanda yake ba musulmi ba, ko kuma wanda ma ya yi cuta sai ya musulunta, ya tafi zai tafi aikin hajji, an hana a mishi ta'addanci. Shi ya maka laifi, ya kamata ai karama in a zahiri za a kalla abu, amma nassin Alkur'ani ya nuna duk wanda ya nufaci ɗakin Allah ya yi harama da aikin hajji, to ko me yake tsakaninku da shi na saɓani, to a lokacin ba za ka rama ba, saboda alfarman inda zai je. Domin Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin Makka ko menene laifin shi, kana amina, ya zama amintacce saboda amincin garin, shi ma ya sama alfarman amincin wannan garin. To don Allah yanzu akwai ci baya da naƙasu irin na tunanin masu tunani da suke da tunanin su tashi takanas, musamman su je su biya kuɗin jirgi, su biza, su fasfo, su komai, kawai da nufin san su je su sata a garin Makka, don su je su zina a garin Makka, don su je su yankan aljihu a garin Makka. Ko ba a samu? Duk shekaran duniya sai an samu wanda aikinsu kenan kawai. Ba a taɓa kuskure lokacin da ba za su tafi aikin hajji ba don su je su yi barna kawai. In dai ga waɗannan dalilin saukar da wannan wala aminal baital haram, in dai wannan dalilin shine dalilin saukarwa, aka ce ga waɗannan ya kamata su rama, ya kamata su musu ta'addanci, su ƙwace dukiyarsu, amma albarkan sun shiga garin Makka za su yi aikin hajji, nasi sai ce kar ku tare su, komai gaban ku, komai ƙiyayya, komai cutar da ku da suka yi, kar ku tare su a wannan yanayin, tunda dai su ma aikin hajjin za su tafi su yi. To ina ga wannan lalacewan a ce mutum ya biya kuɗi musamman takanas ya tafi ƙasa mai tsarki don ya je yankan aljihu, don ya je ya yaudara, don ya je ya sata, don ya je ya zina. Duka wayannan abubuwan da na faɗa kaɗan ne cikin ababe masu yawa da mutane suke ainihin nufatan ɗaki mai alfarma, ɗaki mai tsarki don su je su aikata shi. Allah kiyaye mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da wancan magana ta baya, ce wa idza halaltum, saboda haka wa idza halaltum, idan ainihin kun warware aikin hajjin ku da ainihin kuke yi, fasqadu, to ku je ku ci gaba da ainihin yin farauta din da aka hana ku. Kun san a can fa ayan ta fara da ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahral haram wala alhadiya wala alqala'ida. Allah ya kira masu imani ya ce kada ku rinka halatta wurare masu alfarma a cikin garin Makka, kar ku yi sako-sako da su, kar ku yi sakaci. Muka kawo misali da Safa da Marwa, sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa, kaga yana daga cikin sha'airin lahi da Allah ya faɗa, inna Safa wal Marwata min sha'airin lahi. To kaga an ce kar ku yi wasa da wannan. Kamar ainihin tawafi din shi ma yana cikin sha'air na Allah. Sa'annan jifan shaitan da ake yi shi ma yana cikin sha'air. To wanda ya ɗauko harama da aikin hajji daga ainihin miƙatinsa, kamar yadda muka ce idan an sauke ka a garin Madina ka wuce ziyara, yanzu miƙatinka ta ina ne? Mun yi bayani jiya. Ta ina? Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatu ahlul Madina. To daga Zulhulaifa zuwa garin Makka ka zo ɗakin Ka'aba kilomita aƙalla 320 muka yi bayani. Kaga ashe a nan a wancan lokacin mun yi bayani ana tafiya ne lokacin da ayan nan take sauka a ƙafa, haka ne, a keto daji daga Zulhulaifa ɗin nan ko daga dai miƙatinka. To a nan yanzu ma ai fiƙihun zai iya zama waƙi'i, domin ai a tsakanin wuraren daga Zulhulaifa zuwa nan ta iya yiwa a samu ainihin wasu dabbobi. To shine aka nuna kar ka ainihin farauce su, kar kuskure ya sa ka kashe su, ka ga birrai ko ka ga wani abu mai makamancin wannan. Saboda haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya hana masu aikin hajji Su ainihin kashe wata dabba da nufin farauta ko da kuskure. Yanzu a cikin karatun Askari, ina jin da muka gabatar kafin azumi, an nuna cewa da wani ma da za ka haƙa rami, sai wani dabba ainihin ya fito a guje, sai wannan dabban, kana cikin aikin haji bayan ka ɗaura niyya, sai wannan dabban ta faɗo, sai ta faɗa cikin mene? Cikin wannan rami. Idan ta faɗa salin alin ka ciro ta, shikenan. Idan ta zama ta karye ko ta hallaka a dalilin haƙin ramin da ka yi, to shi ma sai ka yi fidiya. Kaga ba da nufi ba kenan. Dan a nuna mana yadda Allah ya tsaurara mai aikin hajji ba daman ya farauta daga lokacin da ya harama daga miƙatinsa. A lokacin Maka, lokacin tana da wannan ainihin a ƙarancin mutane da kuma dazuzzuka da ainihin namun dazuzzuka. Kuma yanzu ma ana iya samu, kamar yadda ɗaya daga cikin iyayenmu da ya tafi aikin hajji, muna magana akan amincin garin Makka, ya ce hatta wani zubin idan kuka taso daga Makka za ku zo Madina, za ku ga birrai suna fitowa daga ainihin wani wurin. Wannan birran suna ganin moto za su tsaya, motan ba abin da take sai ba su abinci, tana ba su abinci, za su ci su koma ciki. Kaga kenan ana iya samun dabbobi kenan, kamar yadda Shahid ya faɗa mu. So saboda haka, ala ayi halin, sai ka je ka farauci wannan bir, ko kuma ka farauci wani abu mai tashi, ko abu mai tashi ne, ba sai dabbobi masu kafofi huɗu ba, hatta abu mai tashi idan kai harama. Haka nan kuma ko da ma ba kai harama ba, kana cikin garin Makka, duk abin da yake cikin garin Makka, inda yana hurumin Makka, daga bishiyar ƙayan wurin, haka ne, abin da ka tsinta a wurin, sa'annan dabban da take rayuwa a wurin, in dai ba mai cutarwa ba ne, to idan ka kashe ta akwai damuwa. Malamai sun mayi, malaman fiƙo sun yi bayani, da za a samu bishiya da ta tsira a cikin garin Makka, sai reshenta ya fito ina? Ya fito hillu. Wanzu akwai alharamu, akwai alhillu. Alharamu shine iya ganuwan Makka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shine wannan baladil amin din. Sauran wajen ba dole ne ya samu aminci ba, kamar yadda yanzu ya samu rashin aminci daga ainihin mugayen shugabanni na ƙasar, mugun shugabanci na ƙasar. Za ku ga duk abin da ake yana hillu ne, ba yana cikin haramu ba ne. Za a yi kaza, za a yi ƙwallo, za a buɗe gidan kulob, za a yi waye, wallahi ba garin cikin garin Makka ba ne, sai dai irin su Riya da sauransu. Saboda wannan amincin, ai Allah ya riga ya ce haka ne, to haka ne har abada. Abu ɗaya ne zai zo, in ka ga Makka ta samu rashin aminci, Ka'aba ta samu barazana, to ka tabbatar daga ranar duniya ta tashi gaba ɗaya, ba za a ƙara zaman lafiya ba a duniya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa za a samu wani mutumin Habasha baƙin fata, ana nufin ba da lola ɗan Habasha ba, baƙin fata ɗan Afirka shine yan kaji an ce Habashi, duk wani a cikin mu 'yan Afirka. Za a samu wani gajere mai ainihin faɗin jiki, tsagera, titirna, haka Annabi ya kwatanta a cikin ashratu sa'a, zai je ya nufaci ɗakin Ka'aba ya rungume ta har sai ya rusa ta. To daga nan duniya kuma ta tashi aiki gaba ɗaya, ba wanda zai ƙara zama lafiya sai kiyama ta tsaya. An fahimta? Ashe wannan kariyan an ba da ne zuwa kafin bayyanan alamomin tashin alkiyama. Daga cikin alaman tashin kiyama shine nufatan ɗakin Ka'aba da cutarwa. Shine malamai yanzu na Lajna Adda'ima na Saudiya suka ce wannan alaman ba ai ana jiran sai ta faru gaba ɗayanta ba ne, dan a nuna maka iqtarabati sa'a, kiyaman ta matso. Shine yanzu yadda ayan ta samu attempt na hare-hare, me zan ce, an ta samun nufatan hari a kai cikin garin Maka, ko ba haka ba ne, ko ana cikin aikin haji, kamar yadda Shi'a suka taɓa yi wata shekara har aka samu asarar rayuka da sauransu. To wannan alamun yana nuna in Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaza zai faru, to kafin zuwan shi akwai abin da 'yan kallon fim suke cewa showing, ko sai a fara haska mana wani abu da na alamun abin ya kusa zuwa. To wayannan abubuwan da suke faruwa na ainihin razanar da kasan Saudiya da ainihin yadda ake samu wasu shugabanni na kasan suna sako-sako da abubuwa masu alfarma, to yana nuna cewa abin yana nan ya kusa zuwa. Shine faɗin Allah, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Kiyaman tana nan tana bullowa ne. Duk alamun da aka faɗa, kar ka jira sai ya faru gaba ɗaya. Faruwan sashin shi ko makamancin shi alaman dosuwan abin da yana zuwa kusa. To.
Kun ga yanzu wayannan duka mai aikin haji abubuwan nan su ne ake kira mahduratul haji, daga ciki akwai farauta. To sai Allah madaukakin sarki cewa idza halaltu, shine gaba ta gaba ko, idan kun ainihin warware aikin hajjinku, bi ma'ana kun ƙare aikin hajjinku, kun yi ainihin dawafinku, kun yi aski, kun yi komai, kun ga kun kammala aikinku kenan, kun yi yankanku, to fastadu, to na an ba ku dama ku ci gaba da abin da aka hana ku. Me ayan ta hana yanzu? Farauta. To ya halatta yanzu ku ci gaba da farauta. Sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ainihin ƙiyayyanku da waɗansu mutane, an saddukum anil masjidil haram, da suka ainihin hana ku isa ga ɗaki mai alfarma, ya sa an ta'atadu, ya sa ku yi musu ta'addanci. Kun ga an dawo da wancan maganar na baya kenan. Kenan wayancan mutanen da suka ainihin tsare ku za ku je aikin haji na farko da muka ambata, kar dan yanzu kuna da ƙiyayya da su na sun muku laifi, yanzu su ma gashi sun musulunta za su yi aikin haji, ya sa ku musu ainihin ku tsare su, ku ce sam sai kun rama. Kaga yanzu Allah na ƙara jaddadawa da jan kunni da jan hankali masu waɗannan sahabbai, wannan ƙiyayyan da yake tsakaninku da waɗancan mutanen da suka tare ku ba su ba ku dama ba har suka ƙwace dukiyoyinku, tun da dai yanzu sun nufaci ɗaki mai alfarma har sun shigo garin Makka kuma za su yi aikin hajji, to shan'an da yake tsakaninku, ƙiyayya da faɗa da husuma da yake tsakaninku, to kar ya sa an ta'atadu ku ku ce za ku rama ta'addancin da suka muku, ku bari tunda sun shigo garin Makka to sun samu aminci, sun samu alfarma, dole ku yi haƙuri. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya ma junanku alal birri wat taqwa, bisa ainihin alheri, wat taqwa, da ainihin tsoron Allah. Ma'ana duk abin da ya shafi abin da Allah yake so ne, duk abin da ya shafi tsoron Allah ne, ana so a taimaka ma juna, a yaɗa shi, a ƙarfafa juna don a yi shi. Shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya ma junanku alal birri, wurin ainihin assasa ayyuka na alkhairi, wat taqwa, da ainihin assasa yaɗa abubuwa da suka shafi tsoron Allah. Kaga wannan Allah Maɗaukakin sarki yana umarni ma musulmi, ba wani musulmi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi daman ya tsaya ba tare da ainihin sun yi taimakekeniya, sun yi sharing ainihin alheri da tsoron Allah a tsakaninsu ba. Isa manzon Allah a cikin hadisi sahihi cikin Arba'unan Nawawi yake cewa kowane ɗayanku yana da abin da zai ba da sadaka da shi, yana da abin da zai sadaka da shi, domin sadaka shine abin samun lada yake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga jero nau'i'ikan abubuwan lada, ya ce kulli tasbihatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illallah sadaka, subhanallah sadaka, alhamdulillah sadaka, Allahu akbar, za a baka lada, shine ma'ana sadaka, kamar ka ba da sadaka ne. Sai ya ce wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kaga wani zai yi abin da yake ya saba ma Allah, baka koma baya ba, ka zage shi, ka ci mutuncin shi, ka zo ka mishi nasiha, ka nuna mai kuskuren wannan abin, ko ya gyara ko bai gyara ba, sai Allah ya baka lada. Ka san dai kila shi umarni da kyakkyawan aiki shi ba asara a cikin shi. In ka kwana dubu kana magana an ƙi gyarawa, wallahi sai Allah ya baka ladan maganan da kai, sai ya baka cikakken lada, ashe babu asara. Annabi ya faɗi duk irin wayannan abubuwan a matsayin ainihin za mu rinka sharing alkhairi. Ina ce a cikin sahabbai ko wanda ya tambaya, ya Rasulullah, mu yanzu idan ba mu iya yin wayannan abun ba fa, ya kaddara kai kila baka da yadda za ka yi kai wayannan abubuwan da yana da wahala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ka saki ma dan uwanka fiska ya ganka ya ji daɗi, ma'ana ka saki fiska baka kundike mishi fiska ba, bai kai kaman zaka dake shi ba, ba tsoratar da shi da fiskanka, sai an baka lada. Saboda haka ashe nan ta'awuni alal birri wat taqwa, ciyar da abinci, ƙoƙarin hana barna, ko a samu wasu gungun jama'a ko a samu wasu ɗaiɗaikun mutane, ko kai kaɗai, ya zama duk inda ka ga wani abu kana ƙoƙarin ka kawo maslaha da gyara. Shine za ku ga duk garuruwa da aka ci gaba, Akwai kwamitoci da ake na musamman, ana kiransu kwamitoci na maslaha. Haka ne, maslaha a gari. Duk al'umman da ta zauna ba ta da wannan, ta tashi aiki. Ya zama akwai waɗansu mutane jajirtattu da aka ƙarfafe su, su ne za su ce a ɗauke nan akan hanya, a aje nan, ko kuma a nan za a yi kaza. Yanzu misali, mu ma nan garin ai muna da shi ne kama ko muna da shi. Akwai wanda aikin su kenan, ba biyan su kila ake ba, ba komai ba, suka ɗauki duk wani baƙin jini da tashin hankali. Dan akwai baƙin jini irin wannan aikin, za ka sa gini a ce ba a nan za ka sa ba, kaga akwai tashin hankali misali. To duka wayannan shine ta'awuni, ma'ana taimakekeniya ma juna. Ba ni in riƙe hannuna in ce tunda na gyaru ba kuma na gida mai kyau, ko kuma tunda ƴaƴana suna makaranta mai kyau, to bari mu bar makarantar gwamnati ta mutu. Kaga ba ta'awuni kenan. Eh, ni zan iya kai na wuri kaza, to bari waɗanda su kuma ba su da ikon da za su kai makarantun hadda masu tsada, ko kuma a su ba za su iya ba, to a je a taimake su. Ko kuma a nan ga 'ya'yanmu sun zama kintsatsu, a'a, ga 'ya'yan wasu nan sun zama watsatsu, to ya za a yi a samu wani a gari, a samu wani ƙarfan haɗaka tsakanin waɗansu mutane da hukuma za ta tabbatar da su, a ce su ne za su rinka kula da wayannan abubuwa. Idan gari ya zama ko wasu al'umma suka rayu ya zama ba irin wannan, to al'umma matacciya ce ita, ba za ta taɓa ci gaba ba, kuma gabanta abin da za ta haifar a gabanta, generation ɗinta zai zama mummunan generation. Za a samu yara lalatattu, za a samu jahilci zai yawa a garin. Sa'an nan kamar ainihin abubuwa da yawa, wata ran sai a ji ana yaƙi a garin, saboda ba mai cewa bari a bari, saboda ni na gyaru kowa, kamar yadda Allah ya tsine ma Banu Isra'ila saboda irin wannan aiki. Su Banu Isra'ila ai ba laifi suka yi ba malamansu, laifin malaman su da suka gyaru sai suka ce kowa je ta kan shi. Allah sai ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama. Laifin su kenan da suka yi, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu abisa ma kanu yaf'alu. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wala ta'awanu alal ithmi, kada ku rinka taimakekeniya ma junanku alal ithmi, bisa ainihin saban Allah, wal udwan, da ainihin ƙetare iyakokin Allah. Ina ashe nan da aka faɗa na farko wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kenan wannan kalma ce da mene da kishiyanta. Ku yi umarni ku taimaki junanku ku al'umma wurin yaɗa ainihin ayyuka na alkhairi da ainihin datse ayyuka na barna. Ku ne za ku yi, ba Allah zai aiko mala'ika ne ya muku ba, ba Allah yanzu zai ƙara aiko man wani manzo ne na daban ya muku ba. Ku ɗin ku ne za ku yi. Kuma ba malami bai da wannan ƙarfin. Shi malami ƙarfin iya ƙarfin shi shine ya ja aya ya fassara ya ce ga inda aka ci. Kullum hukuma ita ce gaba da malamai. Ba taɓa ran da za a ce malami ne yake da fawa na sawa da hanawa ba, sai dai fawa na ƙarfin faɗa kawai. Kai ƙarfin faɗan ma ba zai yi ba sau da yawa idan babu hukuma. Domin malami Allah ya yi ka malami kuma ya yi ka da ƙarfi na hukuma, kun san shine dukiya da ƙarfi na mulki, to za ka ga komai yana tafiya babu matsala insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan aya malamai a ƙarƙashinta suna cire ainihin hukunce-hukunce masu yawa. Na farko an ce ayan ta sauka ne ga Larabawa da suka yi rayuwa a zamanin jahiliya. Kun san duk duniya a wancan lokaci babu mutane wanda suke da tsananin yawan yaƙe-yaƙe da faɗe-faɗe na ƙabilanci da kashe junansu kamar Larabawa, kuma Larabawan na garin Makka. Allah ya yi su da ƙabilanci. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da ainihin faɗa. Ko da kai musulmi ne, ka musulunta na musulunta, to idan ɗan ƙabilanmu ne wannan, to ana aje musulunci ne a faɗan ƙabilanci. Su haka suke tun a wancan lokacin. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake da Laraba, a'a, ku daina taimakon junanku dan kuna ƙabila ɗaya, dan kuna ainihin gari ɗaya akan ɓarna, ku kare ɗan uwanku. A'a, ba wani batun ƙabila, ba wani batun gari, ba wani batun ƙungiyar mu ɗaya, ba wani batun siyasan mu ɗaya. Yanzu kawai wane yayi abin da bai kyauta ba, kawai sai a hukunta shi bisa adalci. In san da yawa mukan yi irin wannan, musamman ba kamar 'yan siyasa. Hasa 'yan siyasa su kamar 'yan ƙungiyar asiri suke jin su.
In dai ɗan siyasa ne, ɗan jam'iyya, za ka ga in Allah da duk an yi ca cirawa ne a kirawa ne. Yanzu ko wani yare da suke amfani, a kira wane mai girma wane, vice chairman wane ne, sai a haɗa yanzu sai a connection. Da ni da kai musulmi ne, arne ne ya samu matsalan yayi ba daidai ba, to yanzu sai a yi maza, tun da dai shi wannan arnan ɗan jam'iyyarsu ne, sai a sauri, a sauri, a connection. To abinda kuka yi, kun yi aiki na jahiliya, kun yi aiki na jahiliya, na maguzanci. Addini ba ruwan shi da wannan. Adalci kawai shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin da muka karanta yanzu. Ƙiyayanka da wani mutum baka kallon shi. Idan yau aka yi sakin wani kwamiti su zo su wani hukunci tsakanin waɗansu mutane, to abin da ake so kar kalli ɓangaren da ya fito a addinance ko a aƙidance ko a ainihin siyasance, kawai adalci za ka yi. To Allah ya saukar da wannan ne ga Larabawa da suke sun musulunta, amma suna nan akwai ƙabilanci bai sake su ba. To sai Allah ya ce to wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kowa ya kar ku taimake shi akan barna da saban Allah. A ƙarƙashin kuma wannan gaban har yanzu dai malamai suna cire wani abu cewa hatta a hukunce-hukunce da Allah ya yi sauƙi na yau da gobe, kamar matafiyi an ba shi dama ya mene, ya rage sallah raka huɗu ta koma biyu, haka ne? Tafiyan da ta cika sharaɗi, ba kowace irin tafiya ba, haka ne? Dan akwai sharaɗi. Sa'annan kuma kamar ainihin matafi har ila yau an ba shi dama ya aje azumin Ramadan, haka ne? Dan ya biya a wasu kwanaki saboda yanayin tafiya. Duk kaga wannan sauƙi ne. To amma a ƙarƙashin wannan ayan, Imamu Malik rahmatullahi alai yana da wata fahimta da ta saba ma da yawa daga cikin malamai. Ya ce a nan ba ta shafi ƙasaru, ɓarawo ba zai yi ƙasaru ba. Wanda ya tafi tafiyan da babu yardan iyaye a ciki, shi ma ba zai kasaru ba. An fahimta? Kai ya ce duk wata tafiya da ta shafi saɓon Allah, ko da ka cika sharaɗin tafiyan ta kai adadin da za a mata kasaru, to kai ba ta shafe ka ba. Ya ce domin ɓarawo ko ɗan fashi ko kidnapper da ya tashi daga nan zai je ya kidnapping a wani wuri, irin bandit ɗin nan, sai aka ce to shi tun da yanzu ya kama hanya, ƙasaru ta kama shi, sai ya ce to shi yanzu zai yi ƙasaru, yanzu al'asar ta yi, azahar ta yi ke, yana sauri yana so kuma ya sallah. Yanzu idan ka ce ya ƙasaru raka'a huɗu ta koma biyu, kuma nufin shi da sauri zai je ya menene, ya sace mutane. Yanzu mai wannan ƙasarun da ka ce ya yi huɗu ta koma biyu, an taimake shi ko ba taimake shi ba? Imam Malik ya ce ka taimake shi, ka ba shi gumunin ma. Kuma Allah ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku taimaki juna wurin saban Allah da ƙetare alfarman mutane. Ya ce to ba za ka yi ba. Wannan ita ce ka'ida mafi girma da Imam Malik ya saba ma sauran dukkan mazahib akan cewa ɓarawo baya ƙasar, wanda ya gudu ma bawan da ya gudu ma ubangidansa ba zai kasaru ba. Sannan wanda yake tafiya na saban Allah, kowane irin saban Allah ne, kasaru ta faɗi, ba zai kasaru ba, kuma ba zai aji azumi ba, rangwamen aji azumi ba shi a kan shi. Ya ce domin yanzu in an ce huɗu aka ce, sai aka ce biyu, ce yanzu sai ya ba da misalin da hankali zai ɗauka. Ya ce yanzu idan yanzu zai je ya satan mutane ne, kuma ya riga ya booking time ɗin, dan kasan suna booking komai a tsare suke su barayi masu sace mutane. In suka saita kamar kwamfuta ne, minti ɗaya in aka samu matsala sai su rasa abin da suke so su yi na ta'addanci, inda suna kallon kai komanka da duk inda ka shiga, sun tsara, sun san lokacin da kake cinyewa a wuri kaza, sun san lokacin da kake fitowa daga gida. To shikenan sai shi ya riga ya tsara haka, sai imani ta kama shi bari ya yi sallah. Idan zai yi raka'a huɗu, in Allah ya yarda wannan 'yan mintoci biyun lokacin shi wancan ya riga ya wuce ko bai fito ba, za a samu akasi. Amma in ka ce ya biyu, ka ƙara mai mene sauri na ya je ya ɓannan shi, to ka taimake shi. Ya ce to da wannan ne shi har ya koma ga Allah bai yadda da ainihin dukkan mai saɓan Allah da wanda iyayen shi suke fushi da shi ya ɗauki kaya ya bar gari mara albarka ba.
To duk irin wayannan aka ce ba za su yi ainihin kasaru ba. Duk wani sauƙi da Allah ya yi ma wanda yake matafiyi ta ɓangaren azumi ko ta ɓangaren rage sallah, to duk wanda yake tafiya a irin wannan yanayi, shi wannan sauƙin bai hau kan shi ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Sai Allah ya ce, an gama? Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin uquba ne, kamar yadda yake kuma mai tsananin rahma ne shi subhanahu wataala. Na ganin dama ayan da aka ɗauko kenan, kuma sai lokaci ba zai iya barin mu a ce mun gama ayan ba, saboda duka aya mai hukunce hukunce ba za mu rinka gaggawa sai mun tsaya mun cire wannan ahkam ɗin da yake ciki insha Allah ta'ala. Kuma yanzu ma lokaci ya doso, kuma akwai tambayoyi da kusan kwana biyu kenan ina jin ko ba amsa su ba duka saboda yanayi. Na ganin sai mu dakata iya nan, gobe sai mu shiga wasu ayoyin masu hukunce hukunce din. Dan wannan yan an fara shi ma ko aya ko gaɓoɓi biyu ba za a gama ba ma lokaci zai. Na wannan yana tambaya, malam, menene hukuncin wanda yake sallar lafila sai rafkanuwa ta same shi? Shin ana yin rafkanuwa da sujada ƙabali ko ba'adi a cikin sallar lafila? Dukkan sallah da ka sani kowace iriya ce, da ta farilla da ta lafila, idan rafkanuwa ya samu to sai an yi kamar yadda ake a farilla. Kuma sallah tana iya samun matsala da rashin yi din, ma'ana lafilan ta zamto bata amsu ba. Sai dai wancan in na farilla ne za a hukunta ka, za a hukunta ka saboda ka bar ainihin wani abu da yake ya kamata a ce ka yi don gyara sallanka da gangar ka bari. Don duk wanda ya bar sujada kabali ko ba'adi da gangar ba gaira ba dalili ya ce ba zai yi ba, bayan kuma dalilansu ya samu a yi su, to ya saba ma Allah, Allah zai hukunta shi. To amma a sallar lafila kaga ba za a hukunta ka ba, sai dai kuma baka da lafila shine kawai. Wannan kenan. Kenan ana yin ainihin sujada na rafkanuwa idan ta kama a cikin sallar lafila kamar yadda ake a farilla. Tambaya ta ta biyu, malam, me ke sa a yi kabali, me ke sa a yi ba'adi? Allah ya sa shekaranka bai wuce 14 ba. Kun san dalili da ya sa na mai addu'a? In shekaranka 14 ne za a ma uzuri, amma in ka kai shekara 18 baka san me ake yasa ake kabali ba, me ke haifar da kabali da ba'adi ba, to rayuwanka tana cikin haɗari. Baka sani ba, nan ba sai ka sa littafi ka koya ba, ko ba haka ba ne? Baka tambaya malamai ba, baka tambaya ba, ga zaurika nan duk ana karatu da saurayi, duk baka je ka koyi wannan ba. Allah ya kiyaye. Amma dai Allah ya maka taimako idan ma ka iya tambayan a yanzu, dan wani har ya mutu bai sanin ba, kuma bai so ya sani, kuma ba zai tambaya ba. Abin da ke haifar da ai ba'adi a mafi rinjaye na magana shine idan mutum ya samu in mutum ya yi ƙarin wani abu a cikin sallah. Idan mutum kuma ya yi ragi a cikin sallah shine sai ya ainihin sujada ainihin ƙabali, wanda malamai sun yi kuma maganganu akan wannan. Da za ka zo yin ƙabalin sai ka yi ba'adi, ko ka zo yin ba'adi kai ƙabali, duka ya wadatar. Allah ya mana tawfiki. Wannan ta riga karin zuwa amsa ta na malam, mutum ne ya rabu da matansa, daga baya ya ce ya mai da ita, ita kuma ta ce ta kammala idda, alhali ba ta kai wata 3 ba. Ni kuma mijinta na ce ban yarda ba, na koma da ita, domin a lissafi na bai isa ba, ta gama, kawai ta yi ne don ba ta so ta koma. To ka ƙyale ta mana kafin mu amsa tambaya. Ita kuma ta ce ba ta gama ba. Yanzu ya za mu yi? Kamar dai maganganun nashi da yawa, yana dai tambaya menene mafita. Za a yarda da shi ne maganan da ya yi a bashi matan shi, ko ita ne za a yarda da magananta? Tambayan da yake kenan. Wancan na yi ba'a ne ba, domin akwai sauran hukunci.
Cewa ya rabu da ita, ai tunda ya koma da ita kaga ba zai yi da ma duk matan da bata gama idda ba, ya tabbata bata gama idda ba, sai ka ce na mai da ke, kin mayu, dole dolen ki kin mayu. Duk yadda za a yi sai an mai da wannan aure din. In ta ki, sai a zo a koma babin kul'i, ta ba shi kuɗin da zai yi aure, a yi hul'i a matsayin ainihin ɓacin aure ba sakin aure ba. Kamar yadda malamai suka yi magana, shin hul'i saki ne ko a'a ɓacin aure ne kawai? To anan idan mata da miji bayan sun rabu, sai miji ya yi gaggawa ce ya mai da matan shi, to malamai sun ce alƙaulu ƙauluhu, shine abin da mai muktasar ya kawo, alƙaulu ƙauluhu, maganan da za a yadda da shi na shi mijin kawai, dole ya koma, ma'ana alƙaulu ƙauluha, sorry, alƙaulu ƙauluha shine nake so ne, ma'ana maganan matan za a yadda da shi, ita za a yadda da magananta, ta gama ne, iddanta ya ƙare. Domin a babi na saki ana yadda ne da maganan miji, a babi na idda da jini ana yadda ne da maganan mata. An fahimta? Shi sa suka ce a babin saki alƙaulu ƙaulu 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 ƙauluhu, maganan da za a yadda da shi namiji. A babin kuma cewa ta gama jinin al'ada ko bata gama ba, za a yadda da magananta ne. Yanzu shikenan kawai za ka haƙura ne ka shiga cikin manema, in Allah ya baka, in Allah bai baka ba kuma wani ya gama da kai, a canza sabon ɗaura aure. Bi ma'ana babu raja'i, ba za ka ce na koma da ke ba ba tare da ɗaura aure ba. Domin abin da ya shafa jini, ko ƙarya ta yi tsakaninta da Allah, domin ana iya kuma a maganan da ya yi ana iya gama ai jini a ƙasa da wata 3, ya danganta da halittar mace, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Talaq, akwai waɗanda su iddan su thalathatu ashhurin, wata 3 ne, akwai waɗanda kuma jini 3 ne. Masu wata 3 su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga samuwar wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Matan da ba sa jinin al'ada da matan da ko kuma suna yi amma shekaru ya sa sun daina yi, ko lalura ta sau za same su ba sa jinin al'ada, da ainihin matan da suke shakku jinin al'adan suna rikice musu, to su a ƙa'ida tunda suna cikin wannan rudanin sai sun yi wata 3 cif, shine ma'ana iddan da za su yi kafin su ainihin yi aure. Kenan a cikin wannan tsakankanin wata 3 miji zai iya komawa da matan shi ba tare da ko da ba shaida, za ka ce na koma da ke, kin komo har abada, ba wanda zai ce bata komo ba. Wannan kenan. Kun ga kuma akwai matan da su da menene, da jini 3 za su yi amfani da shi. Su ne matan da suke yin jini kuma jinin babu rudani. In ta yi jini 3 a cikin wata 2 shikenan za ta ko ma'ana iddanta ya ƙare. To kaga a nan wurin cewa a tambayan da yi ya ce wata 3, ba ta yi wata 3 ba, to kila jini 3 take ba wata 3 ba. Kenan a wata 3 tana iya yin jini sau nawa? A wata 2 kai tana iya yin jini sau 3. Kaga shikenan ta gama idda, ka yi wasa baka koma da ita ba. Hawa kamar wanda suke shan magani, kaga ai mun kawo maganan tambayan da aka yi akan masu rudani a jini. Saboda haka wannan kenan. Amma yanzu misali a ɓangaren saki, tunda kaga saki yana hannun namiji, shi kuma a lokacin da mace aka ce saki 3 ko kuma a ya sake ta, ta ce ya sake ta, ita matan ta je gidansu ta faɗa, sai mijin ya ce ban sake ta ba, ni ban sake ta ba, suka yi ta kai komo. Yanzu magana wa za a ɗauka? Maganan miji za a ɗauka. In ma ya sake ta ne ya yi ɓoye, akwai lahira. Irin wannan shari'an an ce ko alƙali bai isa yi ba sai wani? Sai Allah. Tunda wani ɓoyayyen abu ne, ba wani batun ki zo ki rantsewa na zo ka rantse. Shi sa wani daga cikin ƴan uwa da ya ɗan yi gaggawa wurin yin wannan hukunci a matsayin shi na mai sauraron karatu, sai ni ban san yayi wannan hukuncin ba, sai kira ne mun irin wannan tambaya. Amma a cikin tambayan da yake mun sai yana ɗaura ni akan amsan da ya dace in bada. Kaga ba haka ake ba. To ni sai na ce mai ba haka bane abin.
Ai za a yadda kamar miji ne da mata, sai wannan ita ta ce saki uku ne, ai shi ya ce saki uku. A dukansu sun yi ittifaki da mata da mijin saki biyu ne a tsakaninsu. Su kuma jama'a 'yan gefe ɗaya sun ce saki uku ne. Sai suka ce sai ta ɗauko ƙur'ani ko sai sun ɗauko ƙur'ani sun rantsi. Yi kuma iya fahimta na ce ba a haka. Wannan hukuncin da muka faɗa ko kotu aka ji iya abin da za a yi kenan, domin in dai har a cikin littafanmu gaba ɗaya na fiƙihu babu saɓani, ko ƙwaya ɗaya ba a yi saɓani ba, bare ka ce ƙila wata mazhaba ne ta ci kaza. Miji shi kaɗai kawai in mace ta ce an sake ta saki uku, miji ya ce biyu ne, to wanne za a ɗauka? Namiji biyu ne, ta zo ta ci gaba da zaman aurenta. To bare yanzu fa ga ƙarfi, matan ta ce, mijin ya ce biyu, ita ma matan ta ce biyu, don Allah ya isa ya zo ya magana a wannan. Aga ba dama, tunda an ma samu ƙarin ƙarfi daga wancan. Yanzu nan faɗa ake ba, aka ce to za a ɗauki maganar miji ne, kamar yadda mun karanta wannan cikin Askari, cikin karatuka da ake. Saboda haka ashe sai wancan suka ce a ai su sam, sai yan gefe suka ce uku ne. Saboda haka ma wannan aure zina aka yi, aka ce kar a ɗaura. Allah ya taimake ni, Allah ya ƙara mu sarki lafiya, sai ya bugo mu a kes ɗin ta je wurin shi. Malam, me Allah ya ce? Na ce zai iya saki biyu za a bar shi, shine abin da Allah ya ce. Na faɗa mishi, sai ya ce to malam, na umarce ka ka mai da wannan auren, za a zo wurinka. Ni na mai da auren a gida. Na ji jama'a da yawa ba su fahimta ba. Ina jin ni dai a tarihin ɗan karantarwa na da ban daɗe ina yi ba, ban taɓa shan zagi irin wannan lokacin ba. Amma in Allah da na yafe musu zagi. Akwai wanda ma ni na san har sallah sun daina bin mu, mun mai da mataccen aure. Wallahi wasu duk sun sani da yawa manya a nan wurin sun san me ya faru.
To a lokacin ma malam, ita ta ce saki biyu, mijin ya ce saki biyu, ubansu mahaifin
Mahaifin ma ya ce saki biyu ya sani, mahaifin ba zan mance ba.
Ce ga abin da na sani, ga takardar.
Wallahi mahaifin ma ya ce har kuma duk takardu biyun sai da aka zo da su wurin ɗaura auren ma. Ka gani, ka ga da yawa wani zubin idan baka san abu ba, musamman akwai abin da fa shi su kansu wanda suka yi karatu suna buƙatar nazartan shi, kamar ɓangaren abin da ya shafi saki da kome. Akwai babubuka masu sarƙaƙiya a hukunce-hukunce na fiƙihu na addini, to ba a musu gaggawan sakin abu. Yanzu ina ce duk kwana uku nan matsalan ƙwallo ne ake ta magana, haramcin kaza da kaza. Yanzu dan Allah da muka yi ta bin fatawa a hankali, kullum ana rage wa ana ragewa, ba bayani ya fito fili ba cewa buga ƙwallon ƙafa ba haramun ba ne ba. To saboda haka ashe akwai matsalolin da in sun zo ana buƙatan buhusi, bincike mai zurfi da tuntuɓan manyan maluma da maganganun da suka yi, musamman lajna adda'ima, majalisar malamai da take da haɗaka na duniya wanda ake zuwa a baje koli, aikinsu kenan kullum kawai ana cikin bincike ne dare da rana, kwana 7 ɗin na aiki ake akan sababbin abubuwa da suke fitowa da wanda suka gabata da kaza. Aikin kenan fa, ma'aikata ce wanda ta haɗa daga kowane ɓangare inda ya kai musulmi ne na ƙwarai, kuma ana hukunta Alƙur'ani da hadisi ne da maganganun malamai na fiqh. Aikinsu kenan fa, duniyan kowane ɓangare ya yarda da su. To kaga dole ka rinka bibiyan wannan malamai ne wanda Allah ya musu wata irin baiwa ta daban da sauran jama'a. To kaga in kai gaggawa na zubin za ka yi haramta abin da Allah bai haramta ba, ko kai gaggawan halatta abin da Allah ya haramta, wanda shine mafi girma da haɗari a babi na ainihin fatawa. Yanzu ku duba kisan da muke ciki na karatun dare a kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kun ga dai yadda ake bi taka tsantsan wurin gaggawan fatawa don gano wani abu na hukunci. Saboda haka wannan mata baka da aure da ita, za a yadda da magananta ne, sai dai ka shiga cikin manema. Wannan shine amsan. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya na a nan shine, malam, mutum ne ya zo sallan farilla ko sallan lafila ya karanta Fatiha amma kuma bai karanta sura ba bisa kuskure. Ai wannan ba tambayan, sai dai labari ko inda baka ci da a ƙarshe sai ka ce menene hukuncin ko matsayin sallan. To amma nan shine ma'ana kamar wanda ya bar Karatun suratul Fatiha, ya bar karatun sura bayan ainihin a raka'o'i biyun, dan akwai bambanci tsakanin a raka'o'i biyun farko ne ka bar su ko a raka'o'i biyun ƙarshe ne. To koma dai a wasu raka'o'i ne ka bari, ƙaulin da ya fi rinjaye, ma'ana ya fi kyau, shine babu wani sujada a kanka, babu wani sujada a kanka. Na ce muku ƙaulin da ya fi kyau, domin karatun sura sunna ne. In kuma za mu ɗauki ɗayan ra'ayin daga cikin ra'ayyuka, yanzu abin da ya ragewa ne ko ƙarawa? Ragewa. Ragi kuma ɗazumin amsa tambaya, menene za a ma ragi? Shikenan, sai ka yi in wancan fatawan ka ɗauka. Amma dai wannan fatawan na cewa wanda ya bar sura bisa kuskure a cikin sallah da ya idar ya tuna, ba wani abu da zai yi, tunda ya riga ya idar. Wannan kenan. Mutum ne ya shiga da Alƙur'ani bayi, bai sani ba cikin kuskure, sai ya istighfari, ba wani abu da zai yi. Tambaya yake akan haka. Wannan kuma, malam, ya halatta liman ya buɗe Alƙur'ani yana karantawa cikin sallah ta tahajjudi ko tarawihi? Akwai wani dalili da ya nuna haka? Ya halatta liman ya buɗe Alƙur'ani ya rinka ainihin karantawa a cikin ainihin sallah na ainihin farilla ko sallar lafila. Idan limamin ma, malaman fiƙi suka ce da sallan farilla ne limamin kuma bai haddace Fatiha ba, ko kuma kai ɗin baka iya haddace Fatiha ba, to ya halatta ka rubuta shi a wani wuri, sai ka sa shi a gabas kana karantawa a matsayin ainihin abin da zaka karanta. To a ko sallan tahajjudi ya tabbata daga ainihin Nana a Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana rubuta ma ainihin ɗaya daga cikin yaranta na gida, bayinta, bi ma'ana wanda ta musu maula ta 'yantar da su, ma'ana tana rubuta mishi Miswar, tana rubuta ma Miswar. Shi Miswar ɗin sunan bawa, maula ɗin nata ne. Sai yana ainihin ita dai a ka'ida ba za ta ja su sallah ba, haka ne, tunda mace ce, da kuma tana kwaɗayin jam'i, sai tana rubuta mashi. Ita kuma ga ta mahaddaciya, shine sai ta rubuta mai a allo ko a wani abu haka a bango, yana karantawa yana jan su sallah su mata gaba ɗaya. Kaga akwai dalili kenan, babu laifi haka. Sai dai kawai inda malamai suka yi magana, shin sauran mamu da ba limamai ba ya halatta su buɗe Alƙur'ani su rinka ainihin bin liman, saboda ƙila hadda in ya ɗan makale su tada shi? To waye ce maka sai ka jawo inda zaka makala? Kuma waye ce maka in ka makale zaka makale dole sai ka tashi anan? Na an ce in ka makale daga nan sai ka tashi kai jumping ka koma wani wurin da ya fi maka sauƙi, ko ba haka bane? Mai Ahalari ya ce wa man da kala min suratin ila suratin fala shay'a alaihi. Haka ne, wanda da yana wani suran sai makale, ranan hadda ta ƙi, akai gaba akai baya, to kawai ka saki nan ka kamo qul huwallahu ayi, ba shikenan ba? Ya fi sauƙi. Kar ka ce kamar mu ma da ta ce kuma ta, to kaga ka shigo da riya cikin sallah. Dan wasu girman kai ne, mutum ya kafe ya ƙiƙiƙi ai ta kai komo ka ba mutane wuya, dole sai ka kawo. Qur'ani yana da mu'jiza fa, wallahi duk inda ka kai wata ran sai ka ji kawai abin kamar an shafe. Ai baiwan Qur'anin kenan. Duk kuma haddanka, duk wanda ka sani a duniya ya ƙware a duniyan karatu yana iya samun wannan abu. Rana guda ya rasa yadda zai, kamar yadda wanda aka saukar mishi kankat, sanu ƙuri'uka falatansa Muhammadu Rasulullah. Wata rana ya zo kawai sai karatun ya ƙi, shi da kanshi ba, to bare kai, ya ƙi, ya ja ya ja. Sahabbai suka su kuma suna ganin tsaurin kai ne su tada annabi. Haka ne, a haka aka gama sallah. Annabi sai abin ya tsayar da karatu, dan shi ba kai komoyi ba, sai ya tsaya yana jiran fatahi daga su jama'a, ba wanda yi. Kuma akwai zaratan mahaddata, amma ba suna jin nauyin annabi. Su ne shiru. Annabi sai ya ruku'i ya idar da sallah, sai ya juyo ya fuskance su ya ce, menene yasa ba ku iya tunasar da ni ba? Sai suka ce, ya Rasulullah, wane ga iyayenmu? Kamar wani Hausa kenan ko ba wuce ya saci magana, yakan cewa ne uban mutum, cewa ne ga iyayenmu mu tada annabi a cikin Alkur'ani bayan Allah ce sannu ƙuri'uka falatansa? Sai annabi ya ce, to haka ba haka al'amarin yake ba. Wannan littafin da kuke gani gagara ba dauni. Sai musu nasiha. Daga lokacin shine zaka ji malaman fiqh suna ruwaitowa cewa liman idan ya kafe sai ya shiru ya dan saurara, sai a samu mutum ɗaya mai fatahi. Wannan babu laifi a ciki.
Saboda haka to anan malamai da yawa sun hana mamu su bi da Qur'ani, sun hana mamu su bi da Alƙur'ani da yawa malamai mamu, amma shi liman a haƙƙin shi in bai da hadda zai ja tahajjudi ya halatta ya buɗe. Malamai da yawa sun hana wannan. Ya kamata yanzu kayan mu aran ma nan suna mana tahajjud ne da ka, to sai a samu wasu mahaddatan guda biyu ko uku, in Allah da ba za a haɗu ba a ce mahaddata uku duk a shafe musu karatu, sai wannan ya tada wannan. Amma riƙe Ƙur'anin nan da ake, lallai malamai sun yi maganganu a kan shi kuma suna kallon a matsayin kuskure ne in dai ba ga liman ba. To kajima yana iya haifar da ƙarancin natsuwa. Wasu kuma suna riƙewa ne da tunanin za su sami kaman ƙaruwa. To ai sallah ba wurin koyon karatun Alƙur'ani ba ne. Eh, ok, in ana kallon yana tattara hankali. To wallahu ta'ala alam, dai malamai lallai sun yi hani akan haka. Ni shine amsa na kawai. Batun yana sa kaza yana sa kaza, in dai shari'a bata bada dama ba, kaga ba za mu yi fatawa akan wancan dalilan ba. Kamar yadda ainihin ƙwallo ba za mu ce haram ba. Na'am, Allah ya sa mu dace. Jiya ma wani ya mun ƙarin bayani cikin ƴan uwa bayan na fita cewa dan ƙwallo haram ya shigo cikinta, to ai akwai kasuwanci da ake yanzu a duniya ga su nan iri-iri, sai kaga kuma haram ya yawa a ciki. Dan haram ya yawa a cikin kasuwan, sai haram ɗin ta haramta kasuwan, kaga ba zai yi ba. To dan haram ya yawa a cikin ƙwallo, sai dai kawai za a ƙoƙari a kiyaye ma haram haram ɗin da yake ciki, amma ba zai yiwu a ce an haramta ba, kamar yadda fatawoyin da ya muka yi ta bayani. Kuma ina fatan jiya kowa ya gamsu da wancan bayani da muka yi. Allah ya mana tawfiki. Na haƙuri, tambayoyin sun daɗe ne ba amsa ba, ban san ma suna da yawa haka ba. Wannan tana tambaya ne game da hukuncin macen da mijinta ya mutu alhali tana cikin tsananin rashin lafiya. Takabanta me hukuncin ta? Za ta yi takaba, ko da murgina ta ake za ta yi takaba, ai za ta yi da gwargwadon inda za ta iya yi. Rashin lafiya in yayi tsanani ma aka fitar da ita daga gida aka kai ta asibiti, duk za a kai ta a cikin alfarman takaba ne. Tana jin tana takaba, ran da sauran matan shi suka gama takaba ita ma za ta gama tare da su. Sai dai akwai bambanci tsakanin matar da ba su tare da mijin, tana wani wurin, mijin na wani wurin, ya mutu. To shin za ta kama takaba ne daga ran da ta ji labarin mutuwan mijin, ko za a duba tarihin yaushe ne mijin? Ƙaulin da aka tabbatar shine ran da ita wannan mata za a yi lissafi ne da kama ana cewa yau kwana wata 3 da kwana 9 da mutuwan mijinta misali, sai yau kawai aka ji, sai yau kuma aka ji labarin mutuwan. Wanda suka zo da labarin mutuwan suka ce yau wata 3, wata 4 kai ko wata 4 ne ake ko wata 4 da kwana 9, madadin ai da kwana nawa ne? Da 10. To yau wata ranan da ta ji labarin mutuwa sai da aka yi wata 4 da kwana 9, kaga saura ɗaya ta gama idda. To shine malamai suka yi magana, shin ita za ta yi sabon idda ne ko wannan rana kawai in ta yi gobe shikenan ta gama idda? A ƙa'ida ta gama idda, iddan ta kwana ɗaya, kaga sauƙi irin na Islam, ta gama idda. Allah ya mana tawfiki. Amin. Alaikum assalam. Shine ta gama idda ba, ta gama takaba ba kenan. Na ji ban fahimci me yake cewa ba ne. Ok, ba raguwan kwana. A to ai ta yanzu za ta fara ne ai, tunda ai wannan sabon abu ne kuma. Amma duk da haka akwai maganganu guda biyu shi ma na malamai cewa ta gama, domin ku tsaya ku ji, a babin idda, a babin takaba, a babin takaba ana la'akari ne da ranan mutuwa, ba ranan samun labari ba. Ranan mutuwa ba ranan, a yi haƙuri gobe zan yi ƙarin bayani game da wannan matsala din. Akwai maganganu da malamai suka yi ta yi na saɓani game da wacce bata sai da kwanaki 100 suka shuɗe ta ji labarin mutuwar mijinta, shin menene yake kanta? Za ta yi idda ko idda ya ƙare? To ku yi haƙuri, za mu ɗauko ƙaulin da ya fi inganci. Yanzu ba zan iya rajjaha rinjayar da maganar da ta fi inganci ba, sai na je na yi bahasi insha Allah ta'ala. Wannan yana tambaya ne littafan da littafin Fatahul Majid Ibn Abdul Wahab menene ya yi shi wannan malami dukkan maluma suka tsane shi. To kai ka taɓa ganin wanda ya karatu akan tauhidi ba a tsane shi ba? Akan imani kaɗai annaba, akan manzon Allah, akan mai kafirai suka tsane shi? To shi kuma Muhammad bin Abdul Wahab shine mujaddadin tauhidi a zamaninsa, ya taimaki ƙasan Saudiya da yankin nan wurin, abubuwa an dawo an cakuɗa su na addini, bidi'o'i, camfe-camfen tsuntsaye, Yahuda, kunnuwan dabbobi, duk abin da Allah ya hana sun dawo suna yi. Muhammad bin Abdulwahab shi ya zo ya yaƙi da wannan abu. Su ne 'yan bid'an zamanin suka kyare shi, suka tsame, suka kyamace shi, har ya wuce wanda yake riƙe tauhidi sai a ce mishi bawahabi. Ba wani abu da yi shi kenan, abin da manzanni suka yi shi yayi, shine laifin da ya ma mutane. Ba wani abu da yi da ya wuce wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama an kai a lokacin garin Makka ba wani mutum amintacce kamar shi, ba wani abin yarda da gaskiya kamar shi, an yarda da komai nashi. Amma daga ran da ya ce a bautata ma Allah shi kadai, sai suka ce aja alal alihata ilahan wahida, yanzu kai ne zaka zo ka ce mu tattara duk abin da muke bautata ma, gumaka 360 a Ka'aba, kowa da Allah shi, a ce yau ka zo ka ce Allah ɗaya ne. Daga nan suka kyare shi, suka tsayamace shi, suka disqualifying gaskiyar na, suka ce bai da gaskiya. To haka dama mutane suke. Duk wannan karatun da muke na fiqh, kowa sai ce Allahu akbar, abin yana mai daɗi. Ana zuwa babin aqida da riko da addini tsantsa, sai ka ga hatta Ahlus sunnan wani ran shi sai ya ɓaci. Shi ai al'amarin tauhidi da riƙe addini tsantsene a tsantsane addini yana da wahala wallahi. Har kai da kake faɗa sai hankalinka ya ɗinka tashi, sai ka danna zuciyanka in dai tsantsan addini za a yi. Saboda haka shine laifin da ya ma mutane kawai. Kuma wanda ya musu ai masu bid'o'i ne suke zagin shi, wanda ba san gaskiya. Ya zo ya yi faɗa da ainihin kirayen sunayen wasu shehunnai da wasu sufaye da ake tabarruki da su. Abin da yake nan ba wanda ba duk alƙalamin shi ya fi ƙarewa akan faɗa da shehunnai da ake ambatan sunansu idan za a faɗi, da ake zuwa a ɗauke su kaman alloli. Don Allah wannan in dai kai musulmi na ƙwarai ne, ba batun izala da ɗariƙa ake ba, batun musulunci muke yanzu. Me abin kyara a nan wurin? Wanda ya zo ya ce maka kar ka kira sunan wani Allah komai darajar shi, ko a karatunmu na isan Annabi Isa na farkon tafsirin nan, ko Kiristoci menene abin da suka yi suka ridde, sun yadda akwai Allah, amma sun yadda tare da Allah akwai wani Allah da za su yi tawassuli da shi ya kai su wurin Allah. Kai ma idan ka yadda akwai Allah, amma ba za ka je ga Allah kai tsaye ba, sai ka je kai kamun kafa ka ce ya Shehu ban. Billahi azimu matsayin ku ɗaya da mutanen Annabi Isa Kiristoci da suka yi ridda. In baka sani ba wannan an maka uzuri, amma in yau ka sani, ka sani ba musuluncin gaskiya kake ba. To yanzu kaga a irin nan wurin, ta yaya mai irin wannan ra'ayin zai sauka ko ya faɗi alkhairin ka gobe in ya ji wa'azinka? Ba zai taɓa son ka ba. To shine laifin da aka yi dama, shine laifin da ya musu. Duk ya yaƙa kuma Saudiya ta zauna lafiya. Duk abin da za ka yi na bid'a sai dai ka ɓuya, amma ba ka yi saka bayyana ba. Tsantsan addini ake bi a yau ɗin nan, har yau, har gobe, kuma har Allah ta da duniya haka za a yi insha Allah. Saboda haka wannan shine kawai aka zagoma. In kai ma ka riko da tauhidi, ka ce kai ba camfe-camfe ba kaza, kai ma sai a ci kaza. Ina ce yanzu gashi nan da yawa a cikin wannan ya kalli wannan ya ce ya mai asiri, wannan ya ce wani ma kawai dan abu ba abu ba ne ya ce an jefe shi, shikenan aikin fa. Kuma ba wai kai kawai wani ne ya faɗa maka, wanda ya faɗa maka kuma shi ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma manzon Allah, domin aiki da aljanu da tsafi yake, shine ya gano ya ce kaza. Ko kuma a junanmu wannan ya ce ma wannan maye wannan kaza, duk aiki ne na jahiliya da manzon Allah ya hana. Ko na aure wance shi yasa arziki na kare ka, duk wannan bata lokaci ne. Duk abin mai a cikin Kitabut Tauhid duk ba su ba ne ba. Duk abin da yayi maganganu kenan akai imani da Allah shi kadai, shi yake yi, shi yake hana a yi. In kuma ya jarabta ka da rashin nasara, Ka dogara gare shi, ka bi hanyoyin da shari'a ta yadda a samo nasara. Amma yanzu da za ka faɗi ka ce Muhammadu Rasulullah, ka yi ridda. Raina annabi ne? Annabin ne bai ce a kira shi ba, shi ma annabi Allah yake kira. Shi ne fa maganan. Amma in fa mutane sun fahimta kenan, ba su fahimta ba shi kenan, ku je ku ta yi. Mutum kawai ya ɗauki ma ba ma yanzu manzon Allah ba ne fa ake magana, wasu ba su fa ba fa kiran annabin ba suke ba fa. Haba malam, wannan malami ya riga ya ma duniya aiki, kuma duk hasadan masu hasada sai dai su ga mai munan mu da ba mu taɓa ma ɗarsasar zamanin shi ba, mu muna ji Allah ya tada mu cikin almajiran shi. Mai almajiran shi, shi ma almajirin manzon Allah ne, ko ba haka ba ne? To mu ma almajiran shi ne, tunda ba sharri ya umarce mu ba, ya ce ne mu ba Allah shine kawai. Kar ka taɓa jin wani kunya ko nauyi dan wani ya ce ma ba wahabi, yaban kai ne. Amma a ƙa'ida na Ahlus sunna, kana danganta kanka da sunan wani mutum ne? Sharri suke yi, tunda kai ka ce kai ba Tijjani ne, kai ba ƙadire ne, to ni na ce ni kuma manzon Allah nake bi. Shine kai ma sai suka maka wani laƙani, sai suna ce wahabi. To shi Abdul Wahab shi ake bi? Ai ba shi ba ne ba. Kawai kai tsaye ba wani batun wai ka ce wai ni ina bin wane. Mu musulmi Ahlus sunna ba wata ɗariƙa ko ƙungiya da muka ɗauka a matsayin ita ce tsaninmu na tafiyar mu gidan aljanna. Ko da ka ga wani na ƙungiya, yana ƙungiya ne saboda ya yi wani alkhairi irin nashi, amma ba dan wai shigan shi ƙungiyar ne zai kai shi aljanna ba, aikin shi ne zai kai shi aljanna na gari. Haka in ka ga wani yana ɗariƙa, in dai yana bin Allah da manzon Allah, yana riƙo da sunnan shi, kenan aikin shi da yake na bin Allah da manzon Allah shi zai kai shi ina? Aljanna, ba ɗariƙan shi ko ƙungiyar shi ba. Haka ba kuma bin malamin da yake ba. Isa za ka ga shi musulmi bai da suna mafi girma da ta wuce musulunci a wurin shi. Wannan kenan. Saboda haka duk wayannan abubuwa wallahi ya ga yayi tasiri, sai dai wanda Allah ya tsare kawai. Ko jiya ina jin da daddare ina hanyar komawa gida, ina jin wani yaro ya taga taga haka yayi tuntuɓe a daidai ƙofar gidana. Ina ji yana cewa "Shehu, shehu, shehu," sai da ya faɗa su uku. Dan Allah, wannan aƙida ce? Mu fa ba raina wannan shehi muke ba, Allah ya ƙara mishi albarka, ba ruwanmu ma. Amma yanzu wane ne? Mun ji mun yadda da girman shi da baiwan shi, in ma wata karama ne duk an yadda, amma karaman nashi waye ce a kira shi dan za a faɗi? Waye sa a kira shi? Shine za a tambaye ka. Ba a kiran kowa sai Allah yayin musiba. Eh, aje ma duk girman da kake bashi ka bashi, amma kar ka bashi haƙƙin Allah ka dawo mishi da shi. Shine kawai mu laifin da aka mana, kuma shi muke faɗa da shi, kuma haka muke so mu mutu akan faɗa da wannan aƙidar, domin shine ma'ana karantarwa. An san tsarki, an san alola, an san sallah, duk bai kai a san tauhidi ba, a san Allah ɗaya ne ba, ba shi da abokin tarayya a cikin komai da komai. Na ganin sauran tambayoyin sai mu aje su sai gobe, saboda lallai an makura lokaci matukan gaske. A kai za ka aji. Abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Ɗan uwanmu musulmi marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka dukkan marasa lafiyarmu da suke kwance a asibitoci da gidaje Allah ya ba su lafiya. Akwai a ɗaya daga cikin malamanmu, limaminmu Malam Adam Surat, wanda mun je ba ɗaya ba ba biyu ba mun duba mahaifinsu, shi ma yana asibiti, Allah ya ƙara mishi lafiya. Akwai babanmu Alhaji Sale Ibadan, shi ma jiya ake faɗi ne yana kwance kusan wuri ɗaya ma da malam ɗin shi Malam Siratin, duka suna jinya, Allah ya ba su lafiya. Idan ka shiga wurin ka dinga ganin fiskokin da baka zato kenan, marasa lafiya duka Allah ya ba su lafiya, Allah ya tada kafaɗunsu. Sauran kuma waɗanda suke tafe da shi suna da yawa, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu abin da ke damunsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.